Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Alhamis, 10 ga watan Zulƙada, shekaru 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga wata na Mayu na shekarar 2025 miladiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Ina Kwana daga nan gidan talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Shirin da yake kawo muku sharhin kanin jaridu da kuma rahoto na musamman. Mukan leƙa fagen nishaɗi, yayin da a ranar Juma'a mukan kawo muku fagen wasanni da kuma fagen sha'irai. To, kamar ko da yaushe, yau ma muna tare da 'yan uwa abokanan aiki da za mu gabatar da wannan shiri da su. Abdullahi Musa Huguma, ina kwana?
To, ina kwana, Hajiya Binta.
Barka da-
Masu kallon mu, barkanmu da asuba, muna fatan an wayi gari lafiya.
Malam Hassan Abdu Mai Blouse, barka da shigowa, ina kwana?
To, masu kallo, assalamu alaikum, ina kwanan mu, da fatan kun tashi lafiya, da fatan kuma za ku biyo mu domin ku kalli abin da muka zo muku da shi.
To, masu kallon mu, kar ku manta dukkanin shirye-shiryen mu sukan zo muku kai tsaye ko kuma ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma ta sauran kafafen sada zumunta, Facebook, Instagram, X, duk @muhasatbr. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, Malam Hassan, muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyar mu bisa na rashi na mahaifiyarka da kai a satin da ya gabata, da jiya aka yi 7. Ya ƙarin haƙuri.
Da godiya wallahi.
To, Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya yi mata rahama.
Kuma Hajiya Binta, ina son amfani da wannan dama in yi godiya ga 'yan uwa da abokan arziki bisa yadda aka nuna soyayya.
Malam Hukuma. Na'am.
Mutane waɗanda ba na taɓa tunani, ba na zato, suka bar abubuwan da suke yi suka zo suka taya ni wannan alhini na rashin mahaifiyata da na yi, da kuma waɗanda suka kira ni ta waya waɗanda ba za su samu damar zuwa ba, da ma waɗanda suka turo saƙonni, dukkaninsu Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya, muna kuma alfahari da irin zumuncin da yake tsakaninmu, domin wasu ban taɓa zaton ma za su iya barin abin da suke su zo su taya ni wannan, don wani zaka ga kawai a ko a nan Muhasa TV ke kallon mu ko kuma yake sauraron mu a Muhasa Rediyo, amma sai ki ga ya ɗauko kafa daga can wani wuri mai nisa.
Allah sarki. Haka ne, ya zo maka ba.
Takanas ta Kano da ake cewa.
Wani ma baka taba ganin sa a idon ka ba, amma ya zo yi maka gaisuwa.
Gaskiya kam. To, ai mutuwa ce, musamman aka ce maka rashi na
Gaskiya A rashi na
mahaifiya.
mahaifa.
mahaifiya babba ne. Yawa, to duk wanda ya zo zaka ji kana jin daɗi kuma kana alfahari da shi,
Allah ya musu rahama. Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
yana kuma ƙara soyayyar da take tsakanin ku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, muna godiya, Allah ya saka kowa da alheri, Allah kuma ya ji kan dukkanin mahaifan namu baki.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Ya Allah, Masha Allah.
Baba Hukuma, bari mu fara da matsalar tsaro, wanda kusan shine ya fi ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai a nan ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya ce kafafen yaɗa labarai su daina yada ayyukan ko kuma tallata ayyukan 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga da sauran miyagun da ke barazana ga tsaron ƙasa.
To, ni in ya faɗi wannan magana sai nake mamaki.
To.
Shin Malam Hassan, a ayyukansu muke tallatawa ko a'a abubuwan da suke muke ankarar da jama'a da gwamnati halin da ake ciki? Ai shi ɗan jarida ba tallata laifi yake ba. Yana ankarar da gwamnati ne cewa
In dai ya san ya ansa sunansa ɗan jarida ba.
in ya ansa sunansa ɗan jarida, yana ankarar da gwamnati. Ita gwamnati, an yi shugaban ƙasar faɗa a baya ya ce shi bai san ma ana kashe mutane ba. Ba haka bane? To, yanzu kaga ai haƙƙin ɗan jarida ne shi duk abin da ake yi a ƙasa ya fito da shi, ya gaya wa mutane, ya gaya wa gwamnati. In gwamnati bata sani ba, ta sani. Wannan shi zai sa gwamnati ta shirya, ta tsare yadda za ta kai hare-hare, jami'an tsaro su ɗau matakai na ganin cewa an daƙile abubuwan da ake.
Haka ne. Haka ne.
Amma ba tallata laifuka ba ne. Ai shi ɗan jarida, nauyin da ke kansa ba ƙaramin nauyi bane a cikin al'umma. Mu ba gwamnati muke wa aiki ba, mu ne wa gwamnati, mu ne wa al'umma, domin haƙƙi ne, aiki ne wanda nauyinsa, Malam Mai Blouse, wallahi tallahi, wato nauyin da ke kan ɗan jarida ba ƙaramin nauyi ba ne. Inda mutum zai ringa jin abubuwan da malamai suke faɗa game da haƙoƙin aikin ɗan jarida, wallahi tallahi ba za a yi wasa da shi ba. Kuma ba zai yiwu a ce yau wai gwamnati za ta ce sai abin da ta ga dama za ka faɗa ba.
Dan dai abin ne ya riga ya zama na zamani, wanda zaka ga su kansu 'yan ta'addan tallata kansu da kansu suke tallatawa.
Tunda an ce kafar yaɗa zumunta ba wai lallai sai ɗan jarida ya yi ba.
Wannan haka yake.
Kana daga zaune zaka buɗe kawai kaga ɗan ta'adda ya yi wa kansa bidiyo yana tallata kansa ga abubuwan da yake yana wannan
To kaga akwai ƙalubale ga gwamnati makanta da ta bari ta bar kafar yaɗa labarai irin wannan ta social media kara zube, Ta zama sakaka, ake amfani da ita ta kowane ɓangare, ake yada duk abin da ake so.
sakaka ba.
Dama ni wannan ina mamaki abin da gwamnati ta bari ake ta wannan abubuwan na sakarci, mutane su zo su a tabuwan na badala, yan ta'adda su shiga ciki su ringa jefa bidiyoyi, hotuna.
Kuma ana da yanda za a yi a datse.
Akwai yadda za a datse.
Sosai.
A ƙasashen duniya daban-daban suna control, Malam Blouse.
Malam Guma, wato a maganar da kai ta cewa ta mahimmancin ɗan jarida, akwai wani abu da ya faru ga ɗan uwa ɗaya daga cikin abokan aikinmu ma a nan Muhasa Rediyo, wanda akwai wani labari da wata ran a gidansu mahaifiyarsa yake ba labarin, ya ce an yi kaza, sai ta ce anya kuwa? Ya ce ai tabbas an yi. Yayyayyai, ta ce ta ba ta yadda ba sai ta ji a rediyo.
A rediyo.
Kenan rediyo shine abu sadidan.
Shi ba ma'aikacin rediyon ne, amma ya faɗa saboda ba ta cikin rediyon Ta ce ba ta yadda ba.
Rediyon ne. ta ji ba. Sai ta ji a rediyon.
Sai da ya je kai rahoton aka faɗa a rediyon ya ji, ta ji ta nan, sannan ta karɓe shi.
A to iyayenmu ko lokaci ne ma ba misali da ita suke yin amfani ba.
Kwarai kuwa.
Kin ga da rediyo da talabijin, in ka duba za ka ga suna da wata martaba da wata daraja da mutane suka amince da ita, ta yadda dole a kula da abubuwan da ake yada a ciki.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Kamar yadda kai magana cewa 'yan jarida abubuwan da suke yada su ba suna yada laifi ba ne, suna ƙoƙari ne na ankararwa da jan hankalin mahukunta akan su yi abin da ya kamata.
Haka ne.
To amma idan aka bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi Saboda in ka duba wani ɓangaren za ka gani akwai 'yan jaridar da ba sa bin dokokin aikin jarida yadda ya kamata.
Ta mabi sau.
Akwai horo daban-daban da ake ba wa 'yan jarida akan wannan sensitive conflict reporting, yadda za ka rawaito abin da yake faruwa na tashe-tashen hankula Da rigingimu.
da rigingimu.
Haka ne.
Dole akwai dabaru da ake yi, akwai yadda kuma ake bayyana su, ta yadda wani abun za ka rage masa ƙarfi yadda ba zai haifar da wata matsalar da tafi wadda ake ciki.
Haka ne.
To amma akwai fa waɗanda ba sa samun irin wannan horo.
Da yawa.
Akwai waɗanda kuma idan sun je sun yi horon ba sa ɗabbaƙa shi a cikin ayyukansu, saboda da yawa daga cikin ma'aikata da ake kai su ko wani workshop ko seminar ko wani dai horo da ake ba su, za ka ga wani ɗan abin da za a ci a wajen da ɗan abin da za a bayar shi ya fi mayar da muhimmanci a kai, ba abin da za a koya ba.
shi yake bi. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya je ya dawo bai koya abun ba, ko kuma in ya koya ya zo ya kasa ɗabbaƙa shi a cikin ayyukan da yake gabatarwa.
Haka ne.
To sai kaga ana yin ayyuka waɗanda suke sun saba da yadda aka shirya aikin da kuma tsarin aiki na 'yan jarida. To idan kuwa aka sauka daga kan wannan koyarwa ko kuma wannan horo na aikin jarida, to za ka ga tabbas za a yi baragada wadda za ta
Haka ne.
Sosai kuwa.
bayu ga tallata ayyukan 'yan ta'adda.
Ta'adda.
A koda yaushe idan aka zo, abin da ya fi muhimmanci cewa ka fara bayyana irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu, da irin ƙoƙarinsu, da irin tanadinsu da nasarorinsu da wasu abubuwa, tunda ko a musulunci ana cewa yaƙi ɗan zamba ne.
Wanda shi ma a ƙarshen maganarsa abin da ya ce kenan. Sosai kuwa.
Ba zai yiwu ka zo ka dinga fito da abubuwa na irin barnar da aka yi wa jami'an tsaro da irin ƙarfin da wannan har ka karyan ma da jami'an tsaron, ka ma dinga ɗaukaka sha'anin su waɗannan ɓata gari akan na jami'an tsaro ba.
Maimakon a riƙa cewa yau sun yi nasara a guri kaza sun yi, sai dai a ce a 'yan ta'addan su ne suka yi nasara. To kaga kuwa za su riƙa jin gwiwarsu tana sarewa, suna ganin kamar al'umma suna ganin cewa babu abin da suke yi.
Su kuma al'umma kuma shi ma wannan yana da nasa matsala. Dole sai an ciza an hura, saboda idan shi kuma ka zo ko da yaushe baka faɗa irin abubuwan da ake, ita kuma gwamnati sai ta sakankance, ta saki jiki, ba za ta yi abin da ya kamata ba. Saboda haka ko da yaushe ana so ɗan jarida ya tsaya a tsakiya.
Sai an auna. Wato
A tsaya a tsakiya shine ake cewa a balance.
A balance. Wato mai blouse, shi minista ɗan siyasa ne, kuma ita harkar siyasa in ka santa, wato a kullum shi gani yake duk wanda zai faɗi wani abu wanda bai mar daɗi ba to makiyinsa ne, ko kuma a'a, baya yin abin da ya kamata yi.
Subhanallah.
Ka san harkar tsaro a Najeriya an siyasantar da ita. Wannan kowa ya sani. Ba na mantawa a zamanin gwamnatin Jonathan, a lokacin da aka yi merger, sabuwar merger, jam'iyyun na wajen guda huɗu da su APC, ANPP da CCPC da waye suka haɗe suna ƙoƙarin a kada Jonathan. A lokacin nan zargi ya yawa cewa tsohon shugaban ƙasa Jonathan kusan shine ma Boko Haram.
Tofa.
A lokacin akwai wannan zargin. Saboda haka aka zo aka ringa kaɗa rawa, kaɗa gangar yaƙi lokacin na siyasa, gabar da yamma, kudu da arewa a ƙasar nan, musamman a nan arewa. Aka ringa haifar da tsakin jinin gwamnatin Jonathan a lokacin nan. A lokacin bana mantawa, 'yan jaridunmu gaba ɗaya suka juya duk rahotannin da za a bayar a jabinta. Wallahi bana mantawa, lokacin in na zo da safe ina edita, za ga labarai, labaran nan za ka gansu wato babu daɗi, domin har labarai ake kawo cewa sojojin Najeriya, 'yan ta'adda a Borno sun fatattake su, sun zubar da bindiga, Sun gudu.
Fatattake su, kashe su.
Wasu ma sun tsere, sun zubar da uniform ɗinsu. Kuma ba wani wasu labaran ba haka ba ne.
Shirya su aka yi saboda kawai ana so yawa siyasa ta riga ta shiga ciki.
Shirya su aka yi saboda ana so ƙarfi da yaji lokacin ta shiga cikin siyasa lokacin nan. Ana amfani na aida da kai, ana amfani da 'yan jarida
Sosai.
Haka ne.
A yi wasu abubuwan da ba su dace ba. A lokacin nan ƙoƙari ake a karya gwamnatin Jonathan saboda siyasa.
Ya salam.
Saboda ka lokacin duk wasu abubuwa da ake a lokacin nan, ƙoƙari ake duk yadda za a yi sai merger ta samu nasara, wato APC a lokacin nan, a karya PDP.
Haka ne.
Shi ake yi. Saboda haka kamar da wannan na kawo wannan dan labari ne saboda in goyi bayan magana da kai cewa 'yan jaridu akwai waɗanda ake amfani da mu ta yadda ba su dace ba. Wasu sun san aikin da yawa. Duk wanda yake reporting in harkar conflict da crisis irin wannan, wallahi ya san aiki, sun sani. Dan dagaji Dan dagaji baya iya kawo labaran rigingimu da yaƙe-yaƙe ko a gurin yaƙi da ake tura, za a tura wa ɗan dagaji gurin yaƙi?
Sai dai a take. Sai gwani.
Sai gwani. Amma matsalar ita ce amfani ake da mu, da ita 'yan siyasa su yi amfani da mu a juya labari, abin nan, a haifar da abin nan da tashin hankali, yadda za a ji kamar yaƙin ake, bayan ba yaƙin ake ba.
Gaskiya.
So wannan shine ya kamata 'yan jaridu mu ji tsoron Allah.
Tunda gaskiya kafafen yada labarai akwai rawar da za su taka sosai na ganin ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa ta kan nasarorin da suke samu, domin ta hakan ne za su ji daɗin gudanar da ayyukansu.
Gaskiya ne. gudanar da So shi ministan abin da yake tsoro shine yanzu kakar zaɓe ta fara towa ta 20 ta 2027. Tsoron da yake ji shine kada a ci gaba da wannan abun yayin da ake tara ba da rahoto, yau an kai hari biyar a Zamfara, an kai biyar a Sokoto, an kashe mutum 10, 30. Wannan abun zai sa mutane su ce, a kai, gwamnati na fa ba ta iya ba, ya kamata mu nemi canjin gwamnati.
Haka ne.
Ya kamata a ɗau mataki.
To shine ai shi ministan tsaro shi kuma Muhammad Badaru Abubakar ya ce sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda fiye da 13,500 tun bayan hawan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Yawwa, to kaji To ka gani?
Fiye ma da haka.
To kaga idan sun yi zafi a can, kaga nan an sauƙaƙa musu a nan.
To Yawwa. Kuma alhamdulillah kafafen yada labarai suna faɗa duk lokacin da aka ga Allah Allah ake ma ɗauki irin wannan labarai a sanar da al'umma cewar ga abin da aka samu.
Wannan ƙoƙari Ana faɗa. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato Hajiya Binta, yana ɗaya daga cikin manufofi na kafa wannan gida shi na Muhasa, wato change narratives, yadda za a sauya labarai, yadda ake rahoto labarai, a canja yanayinsu. Da yawa labaran da aka fi amfani da su, an fi amfani ne da kafafen yada labarai na waje, kamar irin su BBC, VOA da makamantansu, waɗanda na waje ne ake su suke rawaito abin da aka yi a nan ɗin a ɗauka.
Tunda ba gani aka ba, ɗan Najeriya ba wai ga zuwa iya gani da idansa ba, gani ya ɗauko.
Ko da Ai a nan ake yin abun, amma saboda ƙarfi da suke da shi, da yawan
Sun fi mu hanyoyin samun labarai.
hanyoyin Samun labarai, haka ne.
Marawaita da wakilai da waye, to sai ya zamanto kana kanan ma an yi abu sun riga ka sani.
A guje.
To su ma kuma dukkanin waɗannan tashoshi akwai manufofinsu, akwai tsare-tsarensu, akwai irin saƙonnin da suke so su dinga turawa.
Sosai kuwa.
Saboda haka idan ya zamanto duk abin da za su ɗauko su kawo, yadda suka kashi haka za mu ɗauko mu ma mu kwashe shi mu zuba shi, ko kuma mutanenmu a.
Za ku kwashe shi. Mu zuba.
Haka za a tafi mu 'yan jaridan mu ba su yi wani ƙarfi wa ƙoƙari ko na kaɗan akan irin wannan ba. To sai ya zamanto ana ta tafiya, ana daɗa kashe mu, ana rusa mu, ana yin abubuwa da suka saba da manufofi na addininmu da al'ummanmu da al'adunmu. Saboda haka irin waɗannan abubuwa yana da kyau dukkanin 'yan jarida su mai da hankali a kansu.
To Allah ya sa mu dace. Gaskiya ne.
Ba wai dan wasu gidajen jarida na wasu kafofi sun yaɗa abu, kai ma ka tafi ido rufe ka ce a haka za ka ɗauke shi.
Kai ma ka ce za ka ɗauka Gaskiya kam.
Ka tsaya ka duba, ka kalli abin sau da ƙafa, ta yadda za ka yi wa al'ummarka adalci, ka kuma yi abu da za ka kare al'ummarka da addininka da dukkanin al'adunka gaba.
To Allah ya sa mu dace. Har yanzu dai muna kan sharhin kanun jaridu, amma muna da raguwar labarai. Bari mu dan sha ruwa kaɗan, mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora da wani labarin. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Ina Kwana, inda muka je hutun rabin lokaci, yanzu kuma shirin zai dora. Baba Hukuma, kafin mu tafi muna da raguwar labari guda biyu a gurguje, tunda muna da bakonmu da ya shigo ta fagen nishaɗi.
Haka ne. To wannan labari wato labari ne marar daɗi.
To.
Domin labari ne na wato wannan kasurgumin ɗan fashin dajin nan.
Ɗan ta'adda.
Eh, ɗan ta'addan nan Bello Turji.
To fa.
Wanda shekara da shekaru ya addabi al'ummar jihohin Zamfara da Kebbi da Katsina da sauran waɗannan ɓangarori dai.
Katsina.
To duk da irin barnar da ya yi, sai ga rahotanni suna zuwa cewa wasu mutane, shugabannin Fulani da shugabannin ƙungiyoyi, suna ta ƙoƙarin ganin cewar wai lalle gwamnatin tarayya ta saurare shi, a zauna a yi sulhu da shi don ya dawo cikin al'umma. To ni sai nake ganin masu fashin baki suna ta magana a kai cewa yana da haɗarin gaske a wannan lokacin, duk da irin barnar da ya yi a Najeriya, Bello Turji, idan ka ce za ka yafe masa a zo a yi sulhu da shi, to ka buɗe wata babbar ƙofa da za a samu karyewar harkokin tsaro a Najeriya.
To fa.
Kuma wannan ba zai haifar da ɗa mai idanu ga Najeriya a wannan yunkuri da ake na yaƙi da 'yan ta'adda ba. Domin ko ba komai, shi Bello Turji ba sau ɗaya ba sau biyu ba sojoji sun sha faɗa cewar kwanakinsa ya ƙare. Ni na yi labarai a gidan rediyon na Muhasa, mun yi ya fi sau shirin masaki cewa rundunar tsaro ta Najeriya ta ce kwanakin Bello Turji ya ƙare, saura ƙiris. To kuma yanzu saboda Allah, ai za a ce arena mutane hankali, a ce yanzu an zo an gaya wa mai za a gaya al'ummar Najeriya, a ce wai yanzu wannan mutumin da ake cewa kwanansa ya ƙare an ce an fatattake shi. Kwanan baya fa sallar nan da aka yi, ƙaramar sallah, wai fa ƙauyen sai je sallah, amma a dawowa barka da sallah ya shiga wani gari ya je musu barka da sallah, ya kashe mutane, ya kwashe musu shanu.
Subhanallah.
To kuma wannan mutumin zaka ce wai zaka zauna da shi ka yi sulhu da shi? Ai sulhu da wa? So ina ganin akwai illa. Kada gwamnatin tarayya ta yadda, kada rundunar sojojin Najeriya ta yadda. Bello Turji dan fashin daji ne, dan ta'adda ne. Yadda ya kashe mutane, shi ma sakamakonsa da shi da magoya bayansa a kashe su. Ni ra'ayina kenan.
To Malam Baba Hukuma, zan iya cewa wato wannan ra'ayin naka abin duba ne.
Gaskiya kam.
Duk da cewa idan ka duba a musulunci, ko a addinin musulunci, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa sulhu khair, sulhu
alkhairi ne.
Sannan ka duba ɓangaren shi kansa sanin ko kuma nazari.
Amma sulhu Hadda mai laifi?
Ai ban sauka ba ban
Mutum ya kashe mutum, yawwa.
Bari ya sauka.
sauka ba. Ban sauka ba. Sannan ka duba a ɓangaren su kansu nazari na harkar boko da kuma sanin laifuka da yadda za a warware su, akwai abin da suke cewa negative peace, ma'ana yadda za a amfani da wata hanya wadda take mai matsala wajen samun sauƙi akan wata matsala. To da yawa wannan dalili shi yake sawa a yi sulhu makamancin irin wannan. To amma in ka duba aka kalli abin ta ɓangarori daban-daban, idan aka kalli abin ta ɓangarori daban-daban, za a ga cewa wato abu ne wanda yake da ya kamata a ce an yi nazari a kai, duba da cewa yanzu an sha yin irin wannan yunkuri na sulhu da 'yan ta'adda, wanda har za ta kai ga wasu an ba su Kuɗaɗe da sauran kayan aiki ko da sauran wani abu na empowerment ko wani abu makamancin haka da sunan a yi sulhu a kawo ƙarshen wata matsala, amma daga ƙarshe sai ka gani an koma kamar ƙara musu ƙarfi.
Ai koma daji ma suke. A Borno an yi haka.
Kamar dai yaudara suke yi.
A yaudara suke yi.
Kamar yaudara ce.
A Borno an taɓa haka. Aka zo aka yi sulhu tun kafin Zulum ma ya zo. Aka yi sulhu, aka zo aka kawo su, aka ce an yafe musu, aka dawo da su cikin al'umma, aka yi musu goma ta arziki. Amma wallahi ashe suna duban kamar yan leƙen asiri ne.
Subhanallah.
Sai da suka gama leƙen asirinsu, wasu manyan kwamandoji ne, wallahi sai suka koma daji. Koma su daji ko ba a fi wata ɗaya ba suka yi wani gagarumin hari a Borno. Wallahi abin bai kyau ba.
To idan ka duba yawanci a irin mu yanayin mu nan, wannan sulhu bai cika kai ba da wani haifar da ɗa mai ido ba.
samun nasara.
Kuma ƙarshe ana zuwa ne domin kan ai sulhun sai sun gindaya wasu sharuɗa waɗanda a kansu ake yin wannan sulhu. To sharuɗan kuma za ka ga ƙarshe dai su ake ƙarawa ƙarfi.
Haka ne.
To duk abin da ku zai bayi na ƙarawa mai laifi ƙarfi, to wannan ina ganin wannan sulhu mafi alheri shine a haƙura da shi.
To ya kamata dai
Abin da ya kamata shine jami'an tsaro su ruɓanya irin ƙoƙarin da suke. Dukkanin wata kafa da aka sani za a yi amfani da ita wajen kawo ƙarshen wannan al'amari ko rage wa waɗannan mutane ƙarfi, to ya kamata lalle lalle a amfani da ita. Sannan gwamnati ta dinga nazari, domin ko a jiya na gani a labarai cewa akwai 'yan majalisar da suka bayyana cewa akwai wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje da suke taimakawa wajen ɗaukar nauyi ko kuma taimakawa a cikin harkar nan ta wato ta'addanci, da su sa ido su gano irin waɗannan su kuma fallasa su, a tona musu asiri. Su kansu 'yan jarida da ake magana, su ma a irin nan akwai rawar da za su taka wajen ganin cewa sun fito da irin waɗannan mutane an gano su. Shine binciken kwakwaf inda zai yi amfani a fito da su, a tona musu asiri, duniya ta gani, domin a kawo ƙarshen wannan
Ke san ka san illar sulhun nan ma? Su ba ƙungiyoyin 'yan ta'addan nan a dajin nan sun fi 100.
Subhanallah.
Idan ka ce ka yi sulhu da Bello Turji, to akwai wasu kuma suna nan, su ma suna gefe.
Sai wasu su taso.
To da wa za ka yi sulhu kenan?
To ya kamata dai gwamnatin tarayya ta duba wannan batu da duba na tsanaki.
Ka gani? To.
Sannan kuma baba, akwai abin da na manta na so magana a kai. Su kansu ƙungiyoyin Fulani, duba ga cewa da yawa ana danganta wasu daga cikin ayyukan ta'addancin da za a yi da ƙabilar Fulani misali.
Haka ne.
To bai kamata kai tsaye su dinga fitowa suna neman a yafe wa waɗanda suka yi da irin wannan laifi ko kuma wannan kashi a gindi ba. Saboda haka maimakon haka ya kamata su nemo wasu hanyoyi mafiya inganci da mutane za su yi amanna su yadda cewa Fulani ba su da ruwa, ba su da hannu a dukkanin abubuwan da ake zargin su da su na ta'addanci.
Wato abin da ke faruwa a ƙarshe minti sakan 5.
To na To sakanni ba saboda mu ɗauki labaranmu mu shigo da baƙonmu fagen nishaɗi na
sakanni. Abin da suke magana shine tun da Bello Turji yana nema ya gagari gwamnati, ma'ana yana nema ya gagari kamu ko ya gagari kashewa.
To bari a jawo shi a yi sulhu da shi.
To su abin da suke gani, maimakon a ci gaba da kashe mutanen su ana sace musu shanu nan, to ai sulhu mana da shi. Su nasu ɓangaren kenan.
Shi kenan.
Amma kuma ɓangare na biyu kuma, idan ka duba hadarin wannan abun, ba ƙaramin hadari. Akwai mai fashin bakin nan da muka yi magana da shi, Detective Awal Bala Durumin Iya, ya soki wannan lamirin sosai, ya ce bai kamata gwamnati lallai ta saurari wannan magana ba.
Ta, Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗauki labarinmu na ƙarshe wanda masu kallon mu za mu shigo da baƙonmu na fagen nishaɗi. Labari ne daga jihar Jigawa wanda kwamishinan ayyuka na musamman na jihar, Auwalu Ɗanladi Sankara, ya mayarwa da baitulmalin jihar kuɗi zunzurutu kimanin miliyan 301 daga cikin biliyan 4.8 da gwamnatin ta ware na ciyarwar azumin watan Ramadan da ya gabata na wannan shekarar da muke ciki, wanda kuma an ware an yi aikin ne a ƙananan hukumomi 27 da kuma cibiyoyi kusan ko fiye da 700 da ake ciyarwa.
Farko dai za mu yi kyakkyawan zato, matakin farko kenan. Allah ya sa dan Allah ya yi, kuma Allah ya karɓi aikin da ya yi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Amin.
To sai dai kuma aya tambaya shine, azumin da yaushe a gama ne? Ai kaga azumi akalla yau Muna da kusan kwana 40 ko sama da haka da gama azumi. Ba a dawo da kuɗin nan ba sai yanzu. To zaka duba cewar alamu dai kamar za a iya cewa ko ayar tambaya ko kuma akwai dai wani abu da ake so a nuna akan wannan abu da aka yi. Illa dai kawai kamar yadda muka ce din, a dai bar kaza cikin gashinta, kuma a yi mara kyakkyawan zato. Allah ya sa dan Allah aka yi, kuma Allah ya sa ya karɓa din dan shi din aka yi. Ni iyakacin abin da nake kenan gaskiya.
To Baba Huguma, ni kuma abin da zan ce na farko dai, dukkanin wanda ya wani abu na bajinta, don maimakon a ce yanzu damƙo shi aka yi aka ce akwai kuɗi kaza a hannunka,
Me yasa baka dawo da su ba tun tuntuni sai yanzu?
Sai aka ce yanzu shi ya kawo. To wannan abin a jinjina masa ne. To amma akwai kuma abin da ya kamata a yi la'akari da shi, tunda abin nan kuɗi ne aka ware, kuma duk lokacin da gwamnati za ta ware wani kuɗi don yin wani abu, to daman ana yin ƙiyasi na abin da ake buƙata da kuma abin da za a samar, wanda hakan ne idan an haɗa alƙalman za a fitar da cewa kaza ake buƙata. To sai yanzu kuma aka ce an samu wata rara ta kuɗi waɗanda suke masu yawa a wannan aiki da aka yi. To abin tambaya shine, an yi aikin yadda aka tsara? Da ƙarkon abincin, yanayin yadda aka yi shi, an yi shi yadda aka buƙata?
Shine.
Sannan adadin da aka buƙata na yin abincin ya kai?
Ya kai?
Sannan waɗanda ake so a bawa an ba su? To irin waɗannan amsoshin su al'ummar jihar Jigawa su
Na san za a zube shi a faifan bincike.
Wato su za su yi wannan nazarin,
a gani.
Cikin gashin
su fito da wannan abun, wanda hakan zai sa idan Allah ya sa aka yi sa'a, waɗannan abubuwa da na ɗago na fito da su, aka samu duk sun yi yadda ake so 100% ko 90% ko wani abu makamancin haka, to gaskiya abu ne wanda ya kamata a ce an ɗauko ma wato wata shaida ta karramawa ko ta girmamawa an ba wa wannan kwamishina.
Haka ne. Gaskiya kam. Gaskiya kam.
Ai kamar yadda na faɗa din, a barka da cikin gashin.
To Allah ya sa mu dace.
Kuma Allah ya sa dan Allah aka yi.
Oh, amin amin. To masu kallon mu
Ai ka ce a bakka za cikin gashinta, akwai wani magana.
Ai baka sani ba, wannan ita harka Najeriya fa ƙasa ce mai abun mamaki.
Yanzu ya fito kuma nan gaba ai za a ji abin da ya biyo baya kenan ko?
Eh, ƙasar nan tamu ƙasa ce mai abun mamaki.
To shi yasa.
A barka da cikin gashinta.
Haka ne.
Allah ya sa dan Allah aka yi.
To amin amin.